للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri na Bayyinat, inda muke yin linkaya a cikin dausayin musulunci da dausayin Alkur'ani, domin mu karanta ayoyin Alkur'ani, mu yi tadabburi a ayoyin Alkur'ani, mu duba abubuwan da ya kamata mu sake riƙin kumewa saboda mu yi amfani da su, mu aiwatar da su, mu aikata su ayyukanmu da rayuwarmu gaba ɗaya na yau da kullum. Kamar kullum muna tare da manya-manyan malamai waɗanda suke tare da a cikin wannan shirin, wanda suke gabatar da wannan shirin. A dama gare ni akwai Sheikh Dr. Nazifi Inuwa, sannan kuma a dama gare ku akwai Sheikh Dr. Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, wanda da kuma ni Abdulkadir Ismail, wanda za mu duba waɗannan ayoyi sannan kuma mu tuntuntuni a kansu domin mu ƙara imani, kamar yadda sahabbai idan sun zauna sukan yi wa junansu magana su ce ijlis bina nu'min sa'a, ɗan zauna mana domin mu ƙara imani. To wannan ƙarin imani muke buƙata a cikin wannan karatun da muke yi da kuma fahimtar maganar Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan Alƙur'ani. Idan jama'a ba su manta ba, a cikin wancan shiri da ya gabata muna nan dai a shafi na 18 a bugun Ƙur'ani da ake cewa Ƙur'ani ɗan Madina, bugun Misra. Muna nan a shafi na 8, mun karanta aya ta goma sha da aya ta 113. Yau kuma za mu tashi a aya ta 114 da kuma waɗanda suke da alaƙa da waɗannan ayoyin, inda Ubangiji mai girma da buwa yake cewa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ubangiji yake cewa wa man azlamu, babu wanda ya fi zalunci, mimman mana'a masajidallahi, kamar wanda ya hana masallatan Allah an yuzkara fi hasmuhu, a rinka ambatan sunan Allah a ciki, a yi ibada a cikin waɗannan masallatan, wa sa'a fi kharabiha, kuma ya yi himma, ya himmatu, ya yi kai kawo wajen rusa wannan masallacin. Ula'ika, irin waɗannan, ma kana lahum an yadkhuluha, bai kamata su shiga waɗannan masallatan ba, illa khaifin, sai a halin suna cikin firgici, suna cikin tsoro, suna cikin ɗarɗar ɗin zuci. Lahum fid dunya khizyun, suna da taɓewa a cikin rayuwarsu ta duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, sannan kuma a lahira suna za su haɗu da azaba mai girman gaske. Walillahi al-mashriq wal maghrib, wato gabas da yamma, gabaci da yammaci, lillahi, duka mulkin Allah ne, duka na Allah ne baki ɗaya. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, fa thamma wajhullah, to a nan Ubangiji subhanahu wata'ala za ku tarar da shi. Inna Allah wasi'un alim, hakika Ubangiji subhanahu wata'ala mai yalwa ne, alimun, masani. Waɗannan ayoyin guda biyu, kamar yadda ka karanta, za mu ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana ɗaya daga cikin abubuwa da yana bayyanawa a cikin ayoyi. Wa man azlamu, wa man azlamu, irin waɗannan za ka gansu da yawa. To ɗaya daga cikin wato laifi mafi girma shine mutum ya yi ƙoƙarin yaya zai hana a ambaci sunan Allah a cikin masallaci, sannan kuma ko ya yi ƙoƙari ya yi kai kawon ma a rusa masallacin, ya zamanto babu masallacin gaba ɗaya. Waɗannan ayoyin guda biyu bayanin suna da zurfi sosai, kuma wato ƙissar waɗannan dalilin saukar da wannan ayar Na da faɗi sosai wanda malamai za su yi mana bayani. Zan fara da Sheikh Dr. Nazifi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Malaman tafsiri suna da maganganu ko guda biyu ko kuma yadda suke kallon su. Tunda an yi magana ne akan hana a yi bautar Allah a masallaci, kuma nan masajid wanda aka kawo shi jam'i a nan zai iya ɗaukan ko dai ana nufin masallacin Ka'aba Baitullahi Haram, zai iya ɗaukan ko masallacin Qudus. Kuma za a samu in a Makka ne za a iya juyar da abin zuwa ga Qurayshawa wanda suka yi yunƙurin hana Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gabatar da aikin umra, kamar yadda ya zo a Hudaybiya lokacin da aka yi wannan sulhun, bayan sun ƙi yadda bisa da'awar cewar ya zo musu da abin da ya saɓa wa abin da suke kai iyaye da kakanni. Wannan abin har ya ja an yi yaƙi, shine yaƙin Badar, kuma sun rasa wasu daga cikin manya-manyansu a yaƙin Badar. Don haka matuƙar suna raye ba za su bashi ya shigo gurin ba. Sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake a tarihin abin da ya faru, sun yi ƙoƙari na cewar ko da ma da ƙarfin tuwo ne a iya shiga a je a yi umra. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi a yi sulhu ɗin, duk da sulhun yana tattare da abubuwa na rashin adalci ma a cikinsa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kallon abin da zai faru nan gaba ya yarda da dukkan sharaɗan, wanda sharuɗan sai suka zama amfani ga musulmi, waɗanda ba musulmi ba kuma sai suka zama su ne suka cutar da suna tunanin za su cutar da musulmi. To in mun ɗauke shi akan masallacin harami, za mu ɗauka akan maganar an hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa zuwa su yi umra. In ko mun ɗauke shi a Ƙudus ne, to kaga kamar labari ne Allah yake bayarwa na abin da ya faru. Tunda a tarihance mun san akwai wani sarki da aka ce kusan shi ne ke jagorantar Rumawa, wanda a wannan lokacin Ruma kusan sun karɓi addinin Kirista ko Kiristanci, wanda suna cewa da shi Titus, ana cewa da shi Titus ar-Rumani, wanda ya kawo hari masallacin Ƙudus, wanda kamar ita ce matattara a wancan lokacin, wanda Yahuda suke ganin kamar nasu ne. Kuma Kirista saboda rashin jituwar da take tsakaninsu da mazauna gurin, su ma sun taimaka an danne Yahudawa a wannan gurin. Wasu kuma suna ganin a'a, akwai sarkin da aka wanda ake cewa da shi Bukhta Nassar, wanda shi ba majuse ne, kuma ya kawo Yahuda farmaki, Kiristoci sun taimake shi akan wannan. To kuma wanne ne daga ciki dai? A nan Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya nuna mana laifi ne mai girman gaske ya zama mutum ya yi abin da ake cewa da shi asad an sabilillah. Duk wani abu wanda zai zamanto na kirki ne, mutum ya zama shi ne sanadiyar hana yin wannan abin, saboda ko dai ƙiyayya ko kuma gaba ko saboda ina ganin bambancin addini. Shi sa zaka ga tarihi na musulunci, musulunci yana ƙoƙarin ya jawo wasu shiga addinin musulunci, amma bai cika yin abin da zai sa a lalata wasu gurin ibadarsu ba, musamman wanda addininsu addini na Allah saukakke. In ka ga guraren ibadar da musulmi suka rushe, guraren da aka tara gumaka ne, wanda daman can a cikin addinan da Allah ya saukar babu wani addini wanda ya yarda da bautar gunki. Za ka ga musulmi sukan ba waɗanda ba musulmi ba dama, in Yahudawa ne su yi addininsu, idan Nasara ne su ma su yi addininsu, bisa ga wasu sharuɗa dai da ake sakawa. Saboda haka babu wani guri da za ka samu a tarihi wanda za a ce an kama musulmi da laifin takhrib, musamman ma na guraren ibada. Banda guraren ibada ma, musulmi a al'adarsa babu takhrib a ciki. Shi yasa zaka ga daga cikin wasiyar da Annabi yake in za a tafi yaƙi, ce a fita yaƙi, a yaƙi da sunan Allah, wanda bai ɗau makami ba kada a yaƙe shi, kada a kashe tsoho, Kada a kashe mace, sannan kuma kada a farma waɗanda suka ware gefe suna yin bauta. Kuma a cike tarihin musulunci yake manya-manyan biranen musulmi akwai guraren ibada na wasu masu addinai wanda suna yi. To kaga kenan cin karo ne da karantarwa ta addini ya zamanto mutum ya yi amfani da damar da yake da ita, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, wajen rusa wa mutane gurin ibadarsu ko kuma hana su yin ibada. Shi yasa za ka ga ko a wannan zamanin irin kurakuran da ake samu wanda wasu suke kalla sai su ga kamar musulunci ne, a ce musulmi ya ɗaura wani abin fashewa a jikinsa ya shiga inda 'yan uwansa musulmi suke yin ibada ya tada wannan abin. Na farko ya hallaka rai, sannan kuma ya sanya tsoro a cikin zukatan musulmi wanda suna son su zo masallaci amma suna jin tsoro kada wani abu makamancin wannan ya biyo baya. Wannan kaga ba za a ce ba karantarwa ce ta addini ba. Wani abu ne aka samu na rashin fahimta mai kyau game da addinin. Sai wanda bai fahimci addini ba, bai ƙoshi da ilimin addini ba, ko bai zauna da wanda suka san addinin ba, sai ya fahimci abu ba daidai ba. Kuma shi yasa malamai suke cewa duk wanda yake son ya zauna lafiya to ya zamanto yana da alaƙa da malamai masana addini. Domin idan ya zamanto akwai kuskure a fahimtarsa za su iya gyara masa. Mu ana cewa in ka iya larabci za ka iya zuwa kowane littafi na addini ka ɗauko ka karanta. Ana yi a karanta, amma dai dole mutum sai ya samu wasu abubuwa da zai tsaya a kansu a matsayin thawabit wanda su ne za su sa ƙafarsa ba za ta goce ba. Akwai hadisin da za ka iya ɗaukowa ka fassara shi da yadda ka fahimce shi ya zamanto fassara kuma ba haka take nufi ba. Ko kuma aya ka ɗauko ta ka ɗora ta akan wanda bai kamata ka ɗora ta ba. Wani zai ce maka ai mutane suna yin laifi iri kaza, to bari mu yi maganin su ta hanyar lalata gurin da suke wannan ibadar, tunda muna ganin tunda suna kan wannan laifin gurin ibadar nasu ma ya kamata a rushe su, shi ma su ma mutanen ya kamata a rushe su. To sai Ubangiji mai girma da ɗaukaka a nan yake gaya mana cewar yin wannan babban laifi ne. Akwai wani ishkali da malamai suke kawowa in mun ɗauki aya tana magana ne akan abin da Qurayshawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na hana shi yin ibada da kuma sauran musulmi, inda Allah yake cewa wasa fi kharabiha. Qurayshawa girmamawar da suke wa Baitullahil Haram ba za ta taɓa ba su damar su rusa shi ba. Amma nan an ce wasa fi kharabiha, sun yi ƙoƙarin, sun yi iya abin da za su iya wajen rushe ɗakin Allah ɗin. To a nan wannan ishkalin malamai suke cewa bai ma kamata a kawo shi ba, tunda ai akwai takhrib na fili Yawwa, akwai takhrib hissi, akwai takhrib ma'anawi, ko az-zahiri ko wani abu makamancin wannan.
Hissi da ma'anawi.
To kaga wanda ya hana a yi karatu a masallaci, ya hana a zauna a yi zikirin Allah a masallaci, ya hana a zo a yi sallah a masallaci, ai yayi takhrib. Kuma wannan shine takhrib.
Ko kuma shi ya shigar da bautar wani Allah cikin masallaci.
To yawa, to kaga shi ma duk nau'i ne na takhrib, na rushe masallaci, wanda in ko mun ɗauka a can Ƙudus ake nufi, to shi Ƙudus ɗin tabbas ya faru an rushe shi ga baki ɗaya ga waɗanda suke ganin abin da ake yi a gurin ya saba da al'adarsu ko ya saba da addininsu ko kuma suna son su mulki wasu mutane. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewar wannan abin da aka yi ko ake yi ko ma za a yi nan gaba. Kaga ayar sai ta zo a siga ce ta labari na cewar wanda yi wannan aikin babu wanda ya fi shi zalunci, ya hana ambaci Allah, yake ƙoƙarin kuma a rushe masallaci. Sai Allah ya ce ula'ika ma kana lahum ay yadkhuluha illa khaifin. Sun ce nan gurin akwai albishir ga mummunai na cewar ko da an danne su to Allah zai ba su damar ya zamanto sun dawo su ne a sama. Tunda kaga an ce ula'ika ma kana lahum ay yadkhuluha illa khaifin, shi ma wannan labari ne amma kamar umarni ne a cikinsa. Akwai umarni sannan akwai albishir na cewar yadda waɗannan mutanen suke ƙoƙarin su rusa guraren ibada, a rushe ginin ko kuma a hana mutane yin ibada, to su ma idan kun samu dama kar ku ba su dama su zo ma gurin da kuke wannan ibadar taku. In kuma har za su zo gurin ma to su zo suna tsoraci.
Watan suna jin cewa lalle musulmi za ku iya afka musu ko za ku iya ɗaukan fansa akan abin da suka yi muku. Nan kaga sun samu matsala ta farko. A nan sun kasa samun nutsuwa saboda abin da suka yi su ma suna tunanin za a yi musu. Kuma dama haka ɗabi'ar mutum take. Duk lokacin da yi wani abu na tsiya wa wani, to zai ta ɗarɗar ɗin cewar anya ko wannan mutumin ba zai samu dama shi ma yi masa wannan abin ba. Kuma shi sa aka gina mutane akan cewar ka yi ƙoƙarin ka yi alheri, waf'alul khaira. Duk sai yadda za ka yi, ka yi ƙoƙarin ka aikata alkhairi, saboda alheri yana jawo alheri. Akasin alheri yana jawo wani abu wanda yake mara daɗi ko mara kyau. To waɗanda suka yi wannan aiki mummuna, Allah ya ce lahum fid dunya khizyun. Watan akwai kunyata za ta tabbata gare su tun a wannan duniyar. Wannan khizyu ɗin yana nufin ƙasƙanci, wulaƙanci da za su gamu da shi, rashin girmamawa da za su haɗu da ita, da rashin mutuntawa da za su haɗu da ita a nan duniya. Kuma wannan khizyun ɗin zai iya yiwuwa musulmi su yaƙi da su, Allah ya ba su nasara a kansu. In ma ba yaƙi aka yi ba, idan da su suke juya akalar abubuwa, to Allah zai canja abin. Wanda suka juya suka cutar da su suka hana musu addini, za a zamanto su ne a kansu. Su kuma abin da zai hana su cutar da su, addinin da suka yi imani da shi da kuma umarnin da suke bi na Allah shine zai sa ba za su yi ramuwa ta gayya ba. Walahum fil akhirati azabun azim. Azaba wacce take mai girman gaske ta tabbata gare su a lahira, cewar ba za su samu rahamar Ubangiji ba. To akwai dai wasu bayanan wanda malamai suke yi akan wannan ayar kafin mu tsallaka walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. A taƙaice dai, abin da ke sa rusa masallaci ko gurin ibada shine rashin yin abin da Allah ya ce a yi a gurin. Kuma wannan zai nuna mana abin da yake raya masallaci shine ilimi. Abin da ke raya masallaci shine watan yin ibada a cikinsa. Duk lokacin da mutum ya gina masallaci, ya ƙawata shi, ya yi masa ado, ya yi masa duk abin da zai, amma babu masallata a ciki. Sannan ba a ba da ilimi a cikin masallacin, kamar bai gina masallaci ba. Wannan yasa malamai da suke magana akan yadda ya kamata a yi ana son a gina masallaci, a nemi gurin da in an gina za a samu wanda za su raya masallacin. Sannan a kauce wa gina masallaci a gurin da in an gina shi ba za a raya shi ba. Sannan an tashi za a miƙa masallaci ko za a danƙa shi, a danƙa shi a hannun waɗanda za su raya masallacin. To za mu tafi hutu na rabin lokaci. Salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mun sake dawowa dai, za mu sake duba wannan aya ta 114 a cikin suratul Baqara, kuma wacce take ƙarshenta shine kusa da tsakiyar shafi na Alƙur'ani bugun Misra, wanda wannan aya tana nan a shafi na 18. Kuma kamar yadda muka gani, Dr. Abdulkadir Ismail ya karanta mana wannan ayoyin kuma ya fassara mana su, sannan bayani ya biyo baya. Yanzu za mu ƙara komawa gurin Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa domin ya sake duba mana wannan ayoyin, domin mu ciro abubuwa wanda za su yi mana amfani a rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwarmu ta lahira. Allah gafarta mana.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Allah saka malamai da ƙoƙarin da suka yi wajen fito mana da ma'anoni masu yawa game da ita wannan aya ta 114 zuwa 115. Musamman dai ita wannan aya ta 114, kamar yadda muka ji bayani game da dalilin saukanta. Amma abubuwa guda huɗu muhimmai a nan shine inda Allah ta'ala ya ce wa man azlamu. Mafi yawa inda zaka ga Allah ta'ala ya ce wa man azlamu, kaga akwai zalim akwai azlam, kamar siga ce ta ismu tafdil, wato wa yafi zalunci, wato kamar ya kai matuƙa ya ƙure a cikin zalunci. Malamai suka ce duk sanda Allah ya faɗi wannan, to ka duba abin da zai biyo baya, zaka ga ya shafi tauhidi ko ya shafi gurin da za a yi tauhidi ko ya shafi haƙƙin Allah. Irin su wa man azlamu man kadhaba ko kazzaba, ya ƙaryata ko ya ƙarya ga Allah ko ya ƙaryata ayar Allah da sauran irin waɗannan. To a nan Allah ta'ala kamar ya ji hankalin mu cewa yanzu muna son mu san wa man azlamu, Sun ce wato istifhami ne amma ma'anarsa nafiyu. Hikimar haka shine duk sanda aka zo da inda ya kamata a sa harfin nafi sai aka sa istifham, to yana nufin korewa tare da tambaya, kama akwai tahaddi, kama akwai ƙalubale a wajen abin. Sun ce yadda zaka gane haka shine duk da ka cire wannan istifhamin ka sa ma a gurin ko la a gurin, zaka ga abin ya tsaya daidai. Kamar ka ce wala azlamu, wala azlamu, babu wanda ya fi zalunci. Saboda haka kama a ce wai shin kun san ku akwai wanda ya fi zalunci kamar wanda ya aikata waɗannan? To sai Allah ya faɗi wasu manyan laifuffuka guda biyu, kuma duk suna koma ne zuwa ga haƙƙin Allah. Mimman mana a masajidallah, sai ce masajidallahi, kuma ya ce mana'a. Kalmar masajidallahi an yi idafar masallatan zuwa ga Allah, wanda ya nuna kenan masallaci ba ko ka gina shi to ba naka ba ne. Da zarar ka gama gininsa, har masu malamai suna cewa ana gane waƙafin masallaci ta hanyoyi guda uku. Ko dai ka gina masallaci ka sanar cewa na gina wannan masallacin domin ya zama gurin ibada, ko kuma kawai ka gina masallaci kawai baka ce komai ba, kawai sai aka ga ka buɗe ƙofa kowa yana shiga yana sallah. Ko ka gina masallaci ko a cikin gidan sai aka kawai ka tada sifika a ciki ana kiran sallah. To cewan ana kiran sallah, shi yasa masallacin da zai zama kamar shagonka ne ko garejinka ne, to ba sai ka kira sallah, amma da ka kira sallah to wani alama ce ta cewa ka ce jama'a su taho. To da ka ce jama'a su taho ya zama waƙafi, yanzu ya fita daga hannunka ya koma na Allah ta'ala. Shi yasa Allah ya idafansa zuwa gare shi. Kuma an ci amfanin idafar, duk abin da kaga an raba shi zuwa ga Allah to baya fita daga ɗayan biyu, ko dai idafatu sifa ila al-mawsuf ko kuma idafatu al-ayn ila malikihi. Yanzu da aka ce masajidallahi, masallatan Allah, mu a Hausa sallah ita muka ɗauka ba sujjada ba. Shi yasa an ce masajid mu kuma sai mu ce masallaci, ba ma cewa masjidanci ko wurin sujjada, saboda sujjada ɗin kamar juz'i ne na sallar. Kuma sujjada babu wani aiki da ɗan adam zai tsakaninsa da Allah wanda ya kai girman sujjada. In dai aiki ne na gaɓɓai to babu wanda ya kai sujjada. Shi sa kaga sujjada ta zama kamar Allah kaɗai ake yi wa ita. Akwai wani balarabe da yake kiwon raƙumi, sai yake azabtar da raƙumi, yake jibga masa kaya har su masa yawa. To ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wuce ta gindin kangon, sai aka ga Annabi ya tsaya a jikin raƙumin yana girgiza kai, yana girgiza kai. Sai ya ce ina mai raƙumin nan, a kirawo min shi. Aka kira mai raƙumin, sai ya ce masa wannan raƙumin ne yake kamun ƙararka, ya ce kana lafta masa kaya, kana ɗora masa aiki da yawa, ko baka ci shi, baka ci da shi. Sai ce wallahi ya Rasulullah, duk abin nan da ya faɗa haka ne, don Allah ka bani izini in maka sujjada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba a yi wa kowa sujjada sai Allah. Da zan umarci wani ya yi ma wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada. Da haka sai zama an keɓance masallatai ne don abauta Allah, sai aka ɗauko mafi girman abin da ake a cikin masallaci na aiki shine sujjada. Za ka iya tsayawa a gaban wani, za ka iya abin, amma sujjada da kayi ta an san ibada kake. Sannan ibada ita ce wacce za ka ga ko ba a cikin sallah ba, za ka ga ana yin ta ne a gurare masu girma, irin sujudu shukuri, irin sujudu tilawa, irin sujudu sahawi da makamantansu. To shi yasa Allah ta'ala ya idafan masallacin zuwa gare shi, ya ce mai mana'a masajidallah, wanda ya hana masallatai. Kamar an tambayi Allah to me ya hana ayi, sai Allah ya faɗi laifi guda biyu. An yuzkara fi hasmuhu, ya hana a shiga masallaci a ambaci sunan, sai ya ce Allah. Kenan masallaci ana shiga sa ne, shimfiɗa Allah yake mana don mu gane ma'anan kharab a gaba. An yuzkara fi hasmuhu, ya hana a shiga masallacin Allah. Ai kaga wannan zalunci ne. Na farko dai masallacin na Allah ne, sannan an shiga ciki Allah za a ambata, kuma ka hana mutane su shiga masallatan Allah kuma su ambaci Allah. An yuzkara fi hasmuhu. Suka ce kalman ismuhu da Allah ya raba zuwa gare shi yana nufin zaka ga duk inda za a yi zikiri sai ka ji sunan Allah ya shigo ciki, kamar subhanallahi walhamdu lillahi la ilaha illallahu Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa ma'ana dai zikiri sai kaji ko sifar Allah ko sunan Allah ya fito a ciki. To sai Allah ya faɗi wannan mugun laifi ne ka hana bayin Allah su shiga masallatan Allah. Hatta mata kama Allah ce la tam, Annabi sallallahu alaihi wasallam la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kakku hana mata bayin Allah su je masallatan Allah. Akwai matar Sayyidina Umar, to ita ta kasance mai son ibada a masallaci. Da akwai Zaid bin Khattab shi yake aurenta, ita kuma ‘yar uwar Sa'id bin Zaid ce, Zainab bintu Zaid, ‘yar uwar Sa'id bin Zaid, Sa'idu cikin wanda aka yi musu bishara da aljanna shi ne Sa'id bin Zaid, to ‘yar uwarsa ce. Amma akwai Zaid bin Khattab dan uwan Sayyidina Umar, shi yake aurenta. Bayan yayi shahada ta yi ta kaba, sai Sayyidina Umar ya aure ta. To cikin sharaɗin da ta samu Sayyidina Umar shine ba zai hana ta zuwa masallaci ba. Da haka a cikin Muwaɗɗa ya zo in ta shirya sai ta zo bakin masallaci tsaya ta ce to na shirya za ni masallaci sai dai in ka hana ni. Sai ya mata shiru. To bayan Sayyidina Umar ya yi shahada sai Az-Zubair bin al-Awwam ya aure ta. To Az-Zubair bin al-Awwam baya son yawan zuwa masallaci da take. Kuma gashi Annabi ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah. To saboda haka sai ya riga ta zuwa a sallar isha, sai ya je sai ya rabe a cikin duhu. Wata ya laɓe a duhu ta zo za ta wuce sai ya zo sai ya taɓa ta. Ta ce inna lillahi wa inna, ta juya ta koma gida. Ta yi ta faɗa, ta yi ta bala'i. Ya zo ya same ta ya ce lafiya, ta ce zamani ya lalace, na daina ma zuwa masallacin yanzu ashe kiri-kiri ki tafi masallaci ki yi shiga ki kaza kaza. Da ba abin da yake so. To bayan shi ma ya yi shahada sai Sayyidina Ali ya ce zai aure, sai ta ce a'a, duk wanda ya aure ni sai da ya shahada, ina son kai, ina son rayuwarka ta yi mana tsawo. To kaga wannan ya nuna wato hatta matarka idan ta ce za ta masallaci ta bauta Allah da kake da iko a kanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka hana ta. To sai faɗi laifi na biyu shine wasa'a fi kharabiya, alman'u wasa'yu fil kharab. Manyan laifuffukan guda biyu da Allah ya ce babu laifin da ya kai su a hana mutane su shiga masallacin Allah su ambaci Allah, sannan kuma a yi wani ƙoƙari na a ga an rushe masallatan. Rushewar ne malamai suka kasa shi kashi biyu, suka ce akwai alkharabul hissi, akwai alkharab alma'nawi. Alkharabul hissi mutum ya ɗauko diga da gatari da abin nan ya zo ya rushe. Kamar yadda malai yake ga mana cewa Qurayshawa ba su tunanin za su rushe masallaci rushewa hissi ba, saboda abin da ya faru a tarihi sun ga abin da Allah ya ma ashabul fili da suka kawo masallacin Allah hari, Allah ya kare masallacinsa da kansa. Don haka wannan yasa ba sa wasa da ɓangaren rushewa. Ko lokacin da aka sami gobara, an ce gobara ce, wasu sun ce a'a, wato wani ruwa ne aka yi mai ƙarfi sai ya zo yadda ke jikin Ka'aba sai ta tsage. Sai aka kirawo mitin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 36. Sai aka ce to yanzu ya kamata a canza ginin gurin nan, a canza ginin Ka'aba. To amma kuɗin da ake son a tattara na halal ne, kowa ya kawo kuɗinsa na halal. To aka yi dai gidauniya aka tara kuɗi. To da aka zo rushewa sai kowa ya ji tsoro cewa waɗancan fa sun zo rushe masallacin nan ga abin da Allah ya musu. An ce Alwalidi bin Mugira sai ya ce ai mu gyara zami ba barna zami ba. Da aka ku koma gefe ku ƙyale ni, ni zan fara tunkarar ɗakin Allah da diga. Idan na je na fara rushewa ko kaga ba abin da ya same ni, to Allah ya yarda cewa mu ba barna zami ba, za mu rushe ne don mu gyara. To da aka je ya wuni yana saran Ka'aba, jama'a suna hangensa suka ga Allah bai masa komai ba, suka tabbata cewa Allah ya yarda da wannan aiki. Da aka zo aka taya shi, aka rushe Ka'aba, aka zo aka canza mata gini. To wannan ginin da aka yi wa Ka'aba sai ya zama kuɗin bai isa ba. Dalilin da yasa kenan muke ganin wata ƴar katanga yanzu a jikin Ka'aba tana waje. An ce akwai wani ɗan shashi ba dukansa ba a cikin wannan gurin wanda ya rage yana daga cikin Ka'aba wanda bai shiga cikin ginin ba. Wanda lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam aka yi fatahu Makka, ya gaya mana na Aisha cewa an banda mutane sababbin tuba ne, mutanen Makka sababbin tuba ne, da na sa an rushe Ka'aba an gina ta akan asasin Annabi Ibrahim. To kaga in muka ɗauko tarihin da a ciki akwai Professor Mahdi Rizqullah a cikin Asiratin Nabawiyya Masadir menene, to a ciki ya kawo cewa an rushe Ka'aba a tarihi sau 10. Sau 10 ana rushe ta ana ginawa har ya zo kan Fahad, shine gini na ƙarshe wanda aka yi a tsawon. Amma duk da yake gini ne na abin nan, babu wani abu da ya faru saboda kowanne an yi shi ne da nufin gyara, Ba da nufin a rushe masallacin Allah ba. Sannan kuma abu na biyu shine bayan Allah ya faɗi waɗannan laifuffuka guda biyu cewa hana bayan Allah su shiga masallatan Allah su ambaci Allah laifi ne, sannan kuma yin ƙoƙari na rushe masallacin. To rushewa hissiya su Qurayshawa ba su rushe don suna taƙama, har Allah yake musu cewa aj'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna indallah. Wato suna takama cewa ai mu ne masu kula da ɗakin Allah, mu muke kaza, mun fi ku cancantar gurin nan. Sai Allah yake cewa to yanzu za ku sanya dan kun je kun raya guri, kun ciyar da alhazai, kun yi kaza, amma kuma kun hana a ambaci Allah a ciki, to me amfanin ku? Yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Ita to wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah. So koda kuna ganin sahabbai sun keta alfarma wata mai alfarma sun yi yaƙi a ciki, Allah ya ce to laifinku na hana mutane su zo ɗakin Allah shi ya fi girma a wajen Allah. Wal fitnatu akbaru min al-qatl. Shirka kuma da kuke a ciki ya fi girma daga yaƙi a cikin ɗakin Allah da kuma yaƙi a cikin wata mai alfarma. So kaga a nan za mu iya ɗauko wancan aya ta fassara mana kharab ɗin da suka yi shine shirkar da suke yi a ciki. Dan dama an ce zaka rushe masallaci ne ko ka hana ibada a ciki ko kuma ka shigar da bautan wani Allah cikin masallaci. Ka ɗauki wani abin da bai da alaƙa da addinin Allah. Yanzu kamar gumakai 300 da aka saka a cikin masallaci, ai rushe shi aka. Tunda ba a yi masa, an yi masallacin ne don ya zama cibiya ta tauhidi, sai kuma aka ɗauko kishiyar tauhidin shirka, aka ɗauko shirka aka shigo da ita cikin masallaci. To kaga wannan wato sai mun yi taka tsantsan game da yadda ake ɗaukan wasu abubuwa na addini waɗanda ba su da alaƙa da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin su a cikin masallatai, wanda wannan shi ma zai iya shigan ma'anan kharab, domin ainihin abin da aka gina masallacin dan shi ba a yi ba. Sannan kuma abu na biyu shine Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmu. Ashe kenan za a iya hana mutane shiga masallaci idan ba ambaton Allah za su yi a ciki ba. So da haka za ka iya sa gate ka rufe a karama kalla masallacin ka, kashe duk wanda ba karatun Qur'ani zai ba, ba aikin addini zai baka kore shi. Domin sai wanda zai hana wanda zai ambaton Allah a hana shi, shine kadai Allah ya ce ka hana shi, wanda mai rushewa da mai hana ambaton Allah.
Yi ambatan Allah.
Amma in wani za a ambata a cikin masallacin, to an baka dama ka hana mutane su shiga domin kasi ambaci wani Allah a cikin, wanda shi ma ma'ana na rushewa. To sanan ulaika ma kana yadkhuluha illa khaifin. Nan malamai sun masa fassara guda uku, suka ce ko khabar ne, ko bishara ne, ko kuma khabar ne bi ma'anan nahai. Me ma'anan waɗannan kalmomi guda uku? Suka ce idan bishara ce, wato abin bai faru ba a lokacin da aya take sauka, ana faɗan cewa za a yi fatahu Makka, za a karɓe birnin Makka, zai dawo hannun musulmi, har za a wayi gari kafiri bai da iko ya shiga gurin nan sai a tsoraci, saboda an masa doka innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. Saboda haka bishara ake wa musulmi cewa ku kwantar da hankalinku, yanzu da aka hana ku shiga wannan guri, to za ku ƙwace guri, za a wayi gari kafiri sai dai ya shiga a ɓoye ko a tsorace saboda bai da iko a gurin. Sannan na biyu suka ce khabar ne, wato abin ya riga ya faru ne. Kamar Allah ta'ala yana ce mutane ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa duk da abin yana hannunsu, to amma ba sa iya da ka ƙirji su tafi wannan gurin sai suna tsorace. Da kullun suna tsoron tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka, to kullun suna tawakkuin cewa zai je ya ƙarfi. Wani dama cikin shawarin da aka ba cewa a kashe shi ko a ɗaure shi ko a kore shi, ai akwai wanda ya kawo in an kore shi zai iya zama barazana in yayi ƙarfi ya dawo ya zo ya ƙwace garin Makka. So da haka akwai tsoron da suke ji cewa suna shiga ɗakin amma tsorace suke cewa musulmi za su iya zuwa. To sannan ma'ana ta uku kuma shine an ba da labari ne amma ana nufin hani. Ma'ana kada ku bassu idan Allah ya sa kuka karɓi masallaci, kar ku bari wani kafiri ya ƙara zuwa wurin da masallacin Allah suke sai yana tsorace. Ma'ana sai akwai wata yarjejeniya da za ta ba shi dama, kamar mai aikin latirin, kamar mai gyaran wuta, aka ce ba musulmin da ya iya sa POP kuma za a ba masallaci POP, ko ba musulmin da ya iya gyaran wuta ko ya iya fenti ko ya iya ɗakin za a nemo wanda musulmi ba, to zai shiga ne kawai khaifan. Iya ɗan lokacin da zai shiga ba shi da iko ya shiga aminan, don ba bauta Allah ya zo yi ba. To wannan shine A ma'anonin da aka fassara ulaka ma ila khaifin. To sai Allah ya ce to tunda laifi biyu suka yi, to kuma ga azaba nan iri biyu. Lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci a duniya. Kaskancin nan wasu malamai sun ce Allah zai sallada muminai a kansu, su kaskanta su, su ba da jizya, a yaƙe su, a karya kafircin su, ba da jizya. Wannan kuma shine abin da ya faru a duk waɗanda suke tsakanin Makka da yankin Makka, waɗanda suka hana musulunci yaɗu, a ƙarshe duk abin da suka koma kenan. Ko kuma khizyun shine Allah ba zai basu su samu kwanciyar hankali da nutsuwa ba, domin duk wanda bai sa Allah a ransa ba, bai da musulunci, zaka ga kullum a cikin kaskanci yake. Duk da ana ganin sa da kuɗi, ana ganin sa, amma zaka ga duk babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa, babu kaza, a kaskance kullum yake, saboda ba shi da kyakkyawar rayuwa a duniya. Sanan lahum fil akhirati azabun azim. Sai Allah ya ce azim. In muka kula wa man azlamu, sai kuma aka rufe da aya wa lahum azabun azim. Kenan zaluncinka, duk ayar da Allah ya rufe da walahum azabun azim, in ka bi su a cikin Alkur'ani zaka ga laifin da aka yi a baya yana da alaka da shiga cikin haƙƙin Allah. Saboda haka tunda Allah ta'ala ya ce azlamu, sai ya ce walahum azabun azimu, suna da azaba kuma wacce take mai girma. To Allah azimin kuma ya ce ga wata azaba azimin. Ko Bahaushe ne ya ce amurin azimin, wannan al'amarin azimin ne, to babba ne. Saboda haka Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. To insha Allah zan za mu tsaya. Akwai sauran bayanai game da yadda za a gina masallatai da yadda za a kula da su, wanda Dr. Nazif ya fara ɗauko mana, da kuma yadda ake waƙafin masallaci da ayyukan da ake yi masallaci, da kuma amfanin gina masallatai a guraren da babu su, da kuma nauye-nauyen da ya kamata a sa na lajanoni. Akwai wannan Dr. Muhammad Lahu ya wani littafi Kaifa Nu'idu lil Masjidi Makanatahu, da ayyukan da ake a masallaci wanda ba su ya kamata a yi ba, da waɗanda ko ba a yi a masallaci su ya kamata a yi. Insha Allah a jira mu a shirinmu na gaba, don wannan aya gaskiya tana da mahimmanci, kuma Qur'ani tadabburin ne wa amalun, a fahimta ne a aikata. So za mu yi ƙoƙari mu dabɗin wannan ayar da waƙi'inmu na masallatai, inda suka yi yawa da inda suka yi kaɗan, da hukuncin gina masallaci, da ba da izinin gina masallaci, da abubuwan da ake a cikin masallaci, da falalar gina masallaci, da kula da shi, da yin lajana da za ta ɗore, da yin waƙafin da zai kula da shi. Ba kawai ka gina masallaci ka sake shi. Masallaci kamar mutum ne mai rai, yana buƙatar a sake fenti, a sake wuta, a sake ruwa, a kula da banɗakai, da raya shi, da mai gadi, da sauran abubuwa da suka shafi masallatai insha Allah, da lajanonin kula da masallatan. Muna fata Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.